Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zai Murya ta rubuta mana, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 22. Ni likita ne da na san aikina, amma idan za ku yi amfani da shawarata, ku koma da shi gida, ku nemar masa maganin Hausan. Idan ma fitar da shi ɗin za ku yi, to ku kai shi ƙasa mai tsarki, Saudiya, domin gaskiya ba na tantama ciwon da ke damun Mustapha ba na asibiti ba ne, ko don wani irin zafi ma da jikinsa yake yi. Ni dai gaskiya dokta, da ɗana ba zan masa maganin Hausa ba. Kawai ku sallame mu yanzu mu canza asibiti kafin safiya mu yi shirin fita da shi waje, tunda ku kun kasa gano abin da ke damunsa. Momi ta faɗi haka tana ɓata rai. Kallonta anti tai yanda take haƙiƙance wannan tana magana tamkar ba ita ta gama lagwai-lagwai ɗazu ba. Dadi da tunda aka fara magana bai ce komai ba, sai yanzu ya numfasa yana duban doctor ya ce, "Amma doctor, me kake tunanin yana damun shi ko kuma yake kawo irin wannan ciwon haka?" "A gaskiya Alhaji, a yanzu dai ba zan ce gashi ba, amma su masu maganin idan suka je gurinsu za su sanar muku da yarda Allah. Yanzu dai ku bar shi a nan zuwa safiya, mu ƙara ganin abin da Allah zai yi a kansa, sai mu san abin yi." "To shikenan doctor, mun gode. Yanzu za mu iya zuwa mu gan shi?" "Eh, za ku iya zuwa, ba matsala, amma sai a kiyaye, don ma na ga kun damu ne, shi yasa na bar ku ku je ku gan shi, amma a ƙa'ida babu mai shiga gurinsa a yanzu." "Ok, insha Allahu za mu kiyaye doctor." Musabaha doctor suka yi da Dadi, ya yi musu sallama ya fice. Babu ɓata lokaci su masu Dadi suka miƙe, dukkansu suka nufi ɗakin da Mustapha yake. Yanayin da suka gan shi ba ƙaramin ƙara firgita Dadi ya ba. Gashi nan dai a kwance, shi ba rayuwa ba, shi ba mutuwa ba. Tambayoyi Dadi ya fara yi wa Momi akan ko abu ya same sa jiya kafin ya kwanta, ko kuma ya ce mata wani guri na jikinsa ne masa ciwo. Momi ta ce babu komai, lafiya ƙalau suka rabu. Jikin Dadi ya yi gaba ɗaya ya sanyi da ciwon Mustapha, har ya fara tunanin ko ciwon aljani ne ya kama Mustapha, don haka yake shi ma a rasa me ke damun mutum. Addu'a kawai Dadi ya shiga yi masa cikin ransa akan Allah ya bashi lafiya. Yinin yau gaba ɗaya cikin rashin natsuwa na ƙarasa shi. Na yi tunanin duk hanyar da zan bi don da zan iya zuwa na ga Yaya Mustapha a yau, amma ban samu ba. Gashi ba na son na kira Yaya Sadiq akan ina son zuwa, ya yi tunanin wani abu daban. Zama ne ta tunane-tunane har aka yi sallar magariba. Da ƙyar na iya tashi na yi sallah, sannan na dafa indomi guda ɗaya na matsawa cikina don kar yunwa ta kama ta yi mani illa. Ganin duhun dare ya yi sai tsoro ya kama ni, ni kaɗai a fat ɗin kamar daga sama. Na ji tunanin abin da ya faru da ni ranar nan ya dawo cikin kwanyata. Tiryan tiryan kamar yanzu abin yake faruwa. Wani matsanancin tsoro ne ya kama ni. Cikin sauri na miƙe na ɗauki wayata na fice daga fat ɗin gaba ɗaya. Bayan na jiyo duka na rufo na janyo duka ƙofofin fat ɗin na rufe. Fat ɗin su Baba Talatu na nufa. Ina tafe ina tunanin abin da ya faru. A ƙoƙari na na san tuno wane ne ya zo da niyyar keta mini haddi. Duka dai 'ya'yan gidan na san muryoyinsu, har ma da mai gidan, kuma wanda ya zo mini dai ɗin dai ya yi maganar. To ko dai ya faru ne? Tambaya kaina, domin shi ne tunda na zo gidan nan jin muryarsa da na yi bai fi a ƙirga ba. Zato zunubi, hakan ya sa ni yin istighfari tare da yin addu'a kuma waye Allah ya kare ni daga mugun nufinsa. Ko da na je fat ɗin su Baba Talatu, na ji suna ta zancen ciwon Mustapha. Da yake direban da ya kai su Momi asibiti akwai matarsa a cikin ma'aikatan gidan, a gurinsa ta jiyo musu. Ni dai ɗakin Baba Talatu na shige na kwanta bayan mun gaisa da su. Zuciyata san babu daɗi, na ma rasa me yake damuna a halin yanzu. Karatun Alkur'ani mai girma na kunna a wayata ina ji ko zuciyata za ta samu sukuni. A can asibiti kuwa tuburewa Momi ta yi, ita sai an canza wa Mustapha asibiti tunda nan ɗin sun kasa aiwatar da komai. Haƙuri Dadi da anti suka shiga bata tare da nuna mata ita fa lafiya ba likitoci ke bada ita ba.
Allah ne yake bada a lokacin da ya so. Da ƙyar Momi ta haƙura akan su kwana a asibitin, zuwa safiya sai a san abin yi kamar yadda dokta ya faɗa. Bayan sallar isha'i Daddy ya cewa da su Sadiq su koma gida, haka nan da safe ya sa zo. Momin kam dama a nan za ta kwana. Suhailat ma Daddy ya ce ta biyo su yayi Sadiq, amma ta ce sam, ita ma a asibitin za ta kwana. Haka Daddy ya ce a barta ta kwanan. Anti kuwa har ta miƙe za ta tafi, Daddy ya ce ta zauna ita ma ta kwana. Ta ce masa ai an yi yawa, amma ya ce ta kwanan dai don ya ga ta fi Momi hayyaci. Shi ma zuwa an jima zai koma gidan idan sun gama tattaunawa da dokta. A ɗakin Baba Talatu ne sallar isha'i, abinci ta zubo ta kawo mini. Na ce mata na ƙoshi, na ci abinci kafin na fito. Ta kura mini tai, na ci kaɗan don ma na ji daɗin zuciyata da na ji karatun Alƙur'anin ɗazu. Har na kwanta yayi Sadiq ya kira ni, ya ce min ina nake. Na ce masa ina part ɗin su Baba Talatu. Ya ce min me yasa ba zan kwana a part ɗinmu ba? Na ce masa tsoro nake ji ni kaɗai, wai ni raguwa ce, ban da haka menene abin tsoro? Na dawo nan na kwanta. Na ce masa wallahi ba zan iya ba, ba dan ya so ba. A yanda na fuskanta ya haƙura, a yanda na fuskanta masa ya haƙura ya bar ni na kwana a nan. Saran min yayi ya dawo gida zai ɗebar wa su Momi kaya ne ya kai musu sai ya dawo. Kamar na ce masa zan bisa, sai kuma na ji bai ce mini ba, ni ma sai na yi shiru. Amma ya sha tambaya a gona akan ya jikin ya Mustapha. Ni kaɗai a ɗaki, su Baba Talatu suna falo suna hira. Sai juye-juye nake yi akan katifa, amma na kasa bacci. Miƙewa na yi dama da alwalata, na shiga jero na filfili akan Allah ya bawa Heartbeat lafiya. Washe gari tun da sassafe Daddy da Sadiq suka koma asibiti, inda suka tarar da wani mummunan tashin hankalin, domin jikin Mustapha ya fi yanda suka bar shi jiya rikicewa. Dan su Momi kam yanda suka ga rana haka suka ga dare. Da ƙyar likitocin suka samu suka shawo kan matsalar, numfashinsa ya daidaita. Babban tashin hankalin su Momi rashin farfadowarsa. Ganin haka ya sa Daddy babu ɓata lokaci ya fara kicini ya fitar da shi ƙasa mai tsarki domin a duba lafiyarsa. Kafin ƙarfe 10 na safe 'yan dubiya sun fara zarya asibiti, don ma ba a bari a shiga a gan shi, sai dai a yi wa su Momi ya mai jiki. Abokanan Daddy da iyalansu gami da makota da mutanen da ake mutunci sai cincirindo suke yi ta ko'ina. Rashin lafiyarsa ta barbazu ne a daren jiya da 'yan uwansa suka ɗora a social media. 'Yan uwan su Daddyn ma sun zo ba laifi, haka ma na Momi. Baccin da na samu yau ba wani isasshe ba ne, don bai fi na awa 2.5 ba. Na daɗe ina sallatawa duk don akan Allah ya bawa Heartbeat lahiya. Dan na lura addu'a kawai yake buƙata a halin yanzu. Tunda duku-duku na koma part ɗinmu saboda zan wasu Momi breakfast tunda aka idar da sallah asuba. Yayi Sadiq ya kira ni ya sanar mini. Tare muka koma da Baba Talatu don ta taya ni aikin. Muna yi muna hira akan ciwon Mustapha, duk ni hankali na gaba ɗaya yana gurinsa. Ji nake yi kamar na yi tsuntsuwa na je na gansa. Wajen ƙarfe 8:20 mun gama komai, mun shirya tsaf da yayi Sadiq ya zo ya ɗauka. Yau ma sai na ji kamar in ce zan bisa, amma sai na kasa faɗa masa. Dole haka na haƙura na koma na yi wanka na shirya na tafi Islamiyya ba tare da na ci ko da abinci ba. Su Aliya ma kafin ƙarfe 11 sun zo Kano, ita da abbansu da yayanta. Direct asibitin suka wuce. Ko da aka tashi daga Islamiyya na dawo gida, sai na tarar gidan da baƙi 'yan dubiya. Uniform kawai na cire muka hau aikin abinci da su Baba Talatu. Ni kam dauriya kawai nake yi, don har wani jiri-jiri nake ji da zazzaɓi, kuma na san yunwa ce da damuwa, don tun jiya babu wani abin da a wani abincin kirki a cikina. Tea na haɗa mai kauri na sha, sannan na fara jin yar natsuwa. Muna cikin aikin su Aliya da Anti suka dawo gidan. Yau Aliya babu bakin surutu, idanunta ma sun yi luhu-luhu alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Anti ce ma yau mai daure yi wa mutane magana. Duk wanda ya zo daga asibitin jiki a sanyaye yake dawowa, don jikin Mustapha kam sai dai addu'a. Hankalina ba ƙaramin tashi yake ba idan aka yi zancen jikin nasa da yanda yake. Kasa a ƙarasa aikin ma na yi, sai bar musu na yi na koma ɗaki na sha maganin ciwon kai saboda sara min ɗin da yake yi. Kwanciya na wani wahalallen bacci ya ɗauke ni. A can asibiti kuwa Momi ta tadawa Daddy hankali akan ita sai dai akai ɗanta Indiya ba Saudiya ba, saboda ta san ciwon sa ba na Islamic ba ne, na asibiti ne. Dole Daddy ba dan ya so ba.
Ya canza akalar shirin tafiyar daga Saudiya zuwa Indiya. Na daɗe ina baccin, sai bayan la'asar na tashi. Bayan na yi sallah na kira ya Sadiq, don yau gaba ɗaya ba mu yi waya ba. Yanzu kan ban yi ƙasa a gwiwa ba, na sanar masa ina son na je na duba yaya Mustapha. Ya ce min idan ya dawo da wuri sai mu je tare. Ba a samu damar fita da Mustapha Indiya ba a yau, sai washe gari da ƙarfe 10 na safe jirgin su zai tashi. Da Momi za a je da Daddy da kuma yayi Sadiq. Suhaila ma ta so zuwa, amma Daddy ya hana saboda makarantarta. Ina ta jiran yayi Sadiq ya zo mu je asibiti, amma har dare bai zo ba. Sai wajen ƙarfe 11 kira ni, wai abubuwa ne suka sha masa kai. Na yi haƙuri, baƙin cikin da na ji ba zai misaltu ba. Haka na haƙura. Yau ma ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na tashi cikin dare na kai kuka na gurin mai duka akan ya tashi kafaɗin Heartbeat. Washe gari tun da sassafe anti ta koma asibiti, ni kuma time ɗin ina ta aiki na dan na yi sauri mu je asibitin da Aliya kafin na tafi Islamiyya. Mun gama shirin mu, anti ta kira ta ce mu zauna don har ma sun wuce airport za su tafi India. Ai ji na yi kamar an watsa mini garwashin wuta a cikin jikina, a cikin raina. Har toilet na shiga na ɓuya ne kuka saboda takaici. Yanzu shikenan ban gan shi ba. Har sun tafi ina ganin yaya Sadiq na kira na amma na ɗagawa. Dan shi na ɗorawa alhakin rashin zuwa na asibiti da ya kai ni tun shekaran jiyan, ai da haka bata faru ba. Su anti ma bayan sallah azahar suka shirya suka tafi gida, sauran baƙin ma haka, dama wasu tun jiya suka tafi. Suhaila ta dawo sai kuka take yi. Momi kam rabon da na sa ta a ido na tun shekaran jiya da safe. After 3 days, alhamdulillah, su Momi sun je Indiya lafiya, kuma jikin Mustapha yayi kyau ba kamar suna gida ba. Dan yanzu zafin jikinsa ya ragu kuma numfashinsa ya daidaita, ya koma normal. Sai dai fa har yanzu bai san wa yake kansa ba, ko idanunsa bai buɗe ba har yanzu, kuma su ma dai ba su gano ciwon da ke damun san ba, suna dai ta gwaje-gwaje a nan gida kuwa. Suhaila ta damu kanta sosai, gashi ita ba gwanar addu'a ba, balle ta dinga samun sauƙi. Haka dai ta daure ta koma makaranta bisa umarnin Daddy. Kullum cikin waya da video call suke ita da su Momi. Ni kam gidan gaba ɗaya ya mun wani irin girma da faɗi saboda rashin Mustapha. Ga yayi Sadiq da Momi duk ba sa nan gaba ɗaya, yanzu na koma wata sukuku da ni. Yayi Sadiq ya turo min hoton yaya Mustapha ta WhatsApp, na gan shi, duk da a hoto na gan shi, amma yana jin jiki sosai. Ba dare ba rana, ko da yaushe cikin yi masa addu'a nake. Tsakanina da Suhaila yanzu gaisuwa ce kawai take haɗa mu shi, sai kuma idan za ta saka ni aiki. Suhaila ce zaune a cikin wata rumfa a school da aka tanada don zaman ɗalibai. Ita kaɗai ce zaune a inda take tana jiran direba ya zo ya ɗauke ta. Kira ne ya shiga wayarta da ke hannunta tana latsawa. Kamal ne yake kiranta. Ɗagawa ce ta ƙara a kunnenta. "Hello, babbar yarinya." Murmushi Suhaila ta yi ta ce, "Kamal nawa, kamar nawa, ya kake?" "Lafiya ƙalau, ya garin ne?" "Gari babu daɗi, Kamal." Ka dawo kenan?" "Na dawo, baby love, yau da safen nan. Wanka kawai na yi na ɗan huta, na ce bari na kira ki domin na yi matuƙar kewarki." Dariya Suhaila ta yi saboda yanda ya daddage yana magana. Ta ce, "Ni ma na yi kewarka sosai, my Kamal. Wai mi ka zauna yi a can ka yi wannan daɗewar?" "Bari kawai, bari kawai ke dai babbar yarinya, wani muhimmin aiki ne ya tsaida ni, amma yanzu na gama. An ci nasara ma, komai normal. Kina ina ne haka?" "Ina school, ina jiran direba zai zo mu tafi." "A haba, da wuri haka? Bari na zo na ganki. Ki jira ni nan da 15 minutes, gani nan zuwa." Bai jira amsa Suhaila ba ya katse wayar. Bin wayar ta da kallo tana murmushi. Ita ma ta yi kewar Kamal sosai don sun fi wata ba su haɗu ba. Ya yi tafiya, kuma inda ya je wani ƙauye ne, ko waya ba sa yi gurin, babu network. Kamar yadda ya ce, kafin ma 15 minutes ɗin ya ƙaraso. Kiran ta yi ta faɗa masa inda take, ya zo ya same ta. A hankali ta miƙe cikin takunta na ƙasaita ta isa gurin motar tasa. Wani fitinannen kallo Kamal ya bi yake binta da shi mai cike da jaraba, yana lashe leɓe. Da kanta ta buɗe marfin motar ta shiga, fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana zama Kamal ya sa hannu ya mata wata muguwar runguma har sai da ta tsorata. "Wayyo Kamal, kashe ni zaka yi ne? Ok, mun irin wannan kake min irin wannan cafka haka?" Bai bata amsa ba, sai lumshe idon sa da yana wani shinshina wuyanta, yana ƙara manne ta da jikinsa tare da busa mata numfashinsa. Lumshe idon ta tayi, Ita ma tsigar jikinta na tashi har ta fara jin sanyi sauyin yanayi a jikinta. Daurewa ta yi ta ƙwace jikinta daga gare sa tana sauke numfashi. Cikin wata irin murya Kamal ya ce mata, "Haba sweet, kwana nawa ban ji ɗumin jikinki ba, amma shine yanzu mun haɗu zaki min rowar kanki? Please, ina cikin wani hali, ki bar ni na samu natsuwa da ke." Ya ƙara zance yana ƙara janyo ta jikinsa. Ita ma tana buƙatar wasannin da suka saba a halin yanzu, to amma damuwar rashin lafiyar Mustapha ba za ta bar ta ta ji wani daɗi ba yanzu. Cikin sanyin murya ta ce masa, "Kamal, ni ma ina cikin buƙata, amma zuciyata cike take da damuwa, shi yasa ka ganni haka. I'm sorry." Cikin nuna damuwa Kamal ya tambaye ta me ke damunta. A taƙaice ta masa bayanin abin da ke faruwa. Damuwarsa sosai ya nuna tare da yi wa Mustapha addu'ar samun lafiya. Suhaila ta ji daɗin haka kuwa, don ba ta yi zaton haka daga gare su ba. Tunda Mustapha ya kasance abokin takararsa ne, daga rarrashi kuma ya zarce da lalubarta. Ganin yana neman wuce gona da iri a cikin makarantar, ta ce masa su je gidansa idan ita ma ta fara hawa network. Abin nema ya samu ga Kamal, dama haka yake so, don ya gama shirinsa tsaf yau akan Suhaila. Motar ya kunna ya bata wuta suka bar makarantar. Ko da suka je gidansa, abinci ya kawo ya ce su ci. Suhaila ta ce masa ta ƙoshi, ita kawai latse ta take da buƙata. Lemu ya matsa mata sai da ta sha dole ba don taso ba. Ta ɗauka ta sha. Ɗaki ya ja ta suka fara masha'arsu. Sai dai yau fa abin ya fi na kullum, don Suhaila ta fi shi zaƙewa. Wata mahaukaciyar sha'awa take jin cinta. Duk abin da Kamal yake mata don ta samu gamsuwa ya mata, amma bata gamsu ba. Sun fi awa 2 yana taɓe ta amma ta ƙi haƙura. Ko ya barta sai ta ƙara janyo shi sun koma. Ƙarshe ma da ta gaji sai ta sa masa kuka akan yana sane ya ƙi gamsar da ita. Rarrashinta ya hauyi amma ta ƙi haƙura domin gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Ganin ta sa kuka, Kamal ya rungume ta a jikinsa tare da faɗin, "I'm sorry sweet, wallahi ne miki duk abin da na san zai gamsar da ke. Ban san kuma me kike so ba, sai dai in so kike yi in shige ki." Da sauri ta ɗago daga jikinsa, cikin wahalalliyar murya ta ce, "Please Kamal, ina so, ina so ɗin in dai zai gamsar da ni." Waro ido Kamal ya cikin pretending ya ce, "Sweet, kin san me kike cewa kuwa? In shige ki fa, ke da ba kya so? Gaskiya ba zan iya ba da ke, kar a zo a samu matsala." Cikin kuka ta ce, "Babu wata matsala Kamal, yau ina so. Kamal, please ka shige ni, I'm in needed, ina jin kamar zan mutu ne, marata, please Kamal, help me." Ƙarashe zancen tana goggoga masa nonuwanta a ƙirjinsa. Wani munafikin murmushi Kamal yayi, hakansa ya kusa cimma ruwa. Cikin zafi zafi ya fara aika mata da hot romance wanda suka ƙara haukata ta, kafin daga baya ya shige ta da ƙarfinsa. Sosai Suhaila ta ji zafi, kasancewa shine karanta na farko da ta bari aka shigi rayuwarta, amma duk da haka bata sha wata wahala sosai ba. Kamal yau farin ciki ɗaya da ya tsinci kansa a ciki ba zai misaltu abin da ya daɗe yana nema. Allah ya bashi yau, yayi nasara amshe budurcin Suhaila. Aiko ya daɗe yana abu ɗaya da Suhaila, sai da komai ya lafa kuma sannan tarin nadama da tsoro suka zo wa Suhaila. Tambayar kanta ta fara yi, anya kuwa ta yi wa kanta adalci? Me za ta ce wa yayan Mustapha idan sun yi aure? Hawayen nadama ta fara zubarwa cikin tsananin damuwa. Janyo ta Kamal ya yi jikinsa, ya hau rarrashinta da yaudararrun kalamansa har ya samu ta shiru. Ƙarshe ma bacci ya ɗauke ta. Da na dawo daga school yau sai na ga Anti Suhaila ba ta dawo ba, kuma yanzu da wuri take dawowa, ba ta kaiwa yamman nan kamar da. Abun mamaki, har na yi aiki na na gama Suhaila bata dawo ba, ni kuma gani ni kaɗai a part, gashi duhu ya fara yi, tsoro ma nake ji. Haka na zauna ni kaɗai tsoro a falo, sai kunna kallo na yi dan ya ɗebe mini kewa. Suhaila ta sha bacci sosai, sai dab da magariba ta farka. Mamakin daɗewar da ta yi tana bacci ta yi. Da sauri ta miƙe ta shiga toilet, jikinta duk ya mata tsami, sai zogi da ta ke ji kaɗan kaɗan a ƙasanta. Wanka ta ƙara yi tare da gasa jikinta. Ta fito ta shiga ta shirya, ta ɗauki jakarta ta fito falo inda Kamal yake. Cikin yaudararsa ya tare ta, ya kama tarairayarta yana lallaɓa ta. Ita dai kawai ce masa ta yi ya kai ta gida. Cikin tsananin farin ciki Kamal ya ɗauke ta cak a hannu har bakin mota ya kai ta ya dire ta.
Sannan ya buɗe mata motar ta shiga, shi ma zagayawa ya shiga direba seat ya ja su zuwa gida. Shiru Suhaila ta yi a motar, ko uffan bata ce ba, duk kuwa da ƙoƙarin jan ta hira da Kamal yake yi. Wani iri take jin ta kamar ba ita ba. Duniyar gaba ɗaya ta sauya mata, gashi ta san su Momi suna ta neman ta ba su same ta ba a waya ba don ta kashe wayar gabaki ɗaya. Har cikin gida Kamal ya kai Suhaila ya aje ta, ya yi ƙoƙarin ƙara rarrashinta amma ta fito da sauri ta shige gida. Ina zaune a falo ni kaɗai tsuru na ga ta shigo tamkar an cillo ta, ko sallama babu. Gabana ne ya yanke ya faɗi ganin yanayinta kamar mara lafiya, duk ta yi wani iri. Sai na tunanin ko wani abu ne ya samu yaya Mustapha. Kasa haƙuri ne na ce mata, "Anti Suhaila, lafiya kuwa? Na ga yau kin daɗe baki dawo, ko baki da lafiya ne?" Cak Suhaila ta tsaya daga ƙoƙarin shiga ɗakin da take yi, juyowa ta yi ta gallawa Maryam harara ta yi wucewarta ɗaki. Ban damu da abin da ta yi min ba, hasali ma ni wani matsanancin tausayinta ne na ji ya kama ni ba tare da na san dalili ba. Ci gaba na yi da kallo na har aka yi sallar isha'i, sannan na tashi na koma ɗaki na. Suhaila kuwa tana shiga ɗaki ta zube akan gado ta maida numfashi. Wayarta ta zaro a cikin jakarta ta kunna, bayan ta kunna ta kunna da data ta hau online. Tana hawa ta ga Mommy online, da sauri ta danna mata voice call don ba ta so ta kira ta video call ta ga halin da take ciki. Mommy tana kwance a masaukin su tana huta tana chatting ɗinta, ba mata asibitin a wannan lokacin. Kiran Suhaila ya shigo wayarta, da sauri ta ɗaga, dama tana ta neman ta tun ɗazu bata shiga ba. "Hello mom, hello mom na." "Na'am daughter, ina kika ɓoye ne yau? Tun ɗazu nake neman ki a waya ban same ki ba." Cikin son ɓoye damuwa ta ce, "Mommy, yau ban dawo da wuri ba, kuma da na dawo bacci ya ɗauke ni, sai yanzu na tashi na yi wanka na kunna wayar." "Ayya daughter, sannu, ina fatan dai ba kya shan wahala a school ɗin nan." "Ba na sha Mommy, kewar ku dai kawai ta dame ni da ta yayana." Murmushi Mommy ta ce, "Mu ma mun kewarki sosai, ko da yaushe Daddy cikin zancen ki yake." "Yawa mom, ki roƙan min shi dan Allah, ina son zuwa a weekend ɗin nan." "Ki bari next week su Haidar za su zo, sai ki biyo su ku zo tare." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Suhaila, za ta je ta ga life ɗinta nan kusa. Hira suka ci gaba da yi da Momi, tana ta tambayar ta abubuwan gida da yanda abubuwa suke tafiya, kafin daga bisani suka yi sallama. Kwanciya Suhaila ta yi bayan sun gama waya da Mom, tana tunanin akan abin da ya faru da ita a yau, ita da Kamal. Tana ganin yana ta kiranta amma ta ƙi ɗaga, ko abinci bata nema ba balle ta yi tunanin yin sallah, ta ci gaba da kwanciyarta. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.